Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sirrin Zuci, wanda marubuciya Fido ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda hawayenta ta share, ta saka kayanta, sannan ta fito. Har lokacin suna zaune. Tana fitowa budurwar ta taso tana faɗin, "Baby, har kin tashi?" Bata ce mata komai ba, ta raɓe ta fice daga falon. Kwaɗo ta gani saƙale jikin ƙofar, ta janyo ƙofar da sauri tare da rufe su ta baya. Ta tafi da key ɗin. Bata faɗa wa kowa ba abin da ya faru, haka bata kuma bin ko ta ƙofar gidan ba tun daga lokacin ta hankalta da shiga duk gidajen unguwar. Dafa kanshi ya tare da lumshe ido. "Again Raliya? For God's sake, me ya kawo ki gidan? In fact, me ma ya maido ki nan ƙasar bayan kin tafi?" Zama ta tare da goge hawayenta. "Ma'aruf, kai ne ka maido ni. Ba zan iya rayuwa babu kai ba Ma'aruf. Dad ɗina ba ya da lafiya amma na baro shi na zo gunka. Please ka amshe ni." Tausayi ta bashi don yana ganin yadda take son dad ɗinta kuma ita kaɗai ce da shi. Ya lumshe ido tare da zama a kujerar da ke facing ɗin shi. "Me ya same shi?" Ya faɗa a hankali. "Paralysis ce ta kama shi." "Ya salam. Raliya, Allah ya ba shi lafiya, amma Raliya, ki fahimce ni, ba wai na yi rejecting naki ba da son raina. Wallahi zuciyata tuni tana gurin Minatu. Ko da na aure ki ba zan ba ki farin ciki ba. Na yarda Ma'aruf, in dai zan zauna da kai. Please, wace ce Minatu? Zan zauna da ita, ka haɗa mu. Kin ga Minatu can." Ya nuna mata wani frame da ke maƙale jikin bango. Saurin tashi tsaye ta tana nuna hoton. "Waccan yarinyar ce Minatu da kake faɗa? Waccan 'yar iskar yarinyar?" Tsawa ya daka mata tare da nuna mata hanya, "Fice min daga gida. In dai akan waccan yarinyar ce, wallahi sai ka rabu da ita. Ko me nake so a duniya sai waccan shegiyar yarinyar ta ƙwace min, ba za ta yi ba wallahi. Wannan karon ba zan bar maki ba." Ta fice daga gidan da sauri, mota ta shige ta fuske ta da ƙarfi ta bar unguwar. Hotel ɗin da suka sauka ta nufa, Ruky na kwance bisa gado tare da Precious. Ta janye mayafin da suka rufa da shi. "Ruky, mu ga phone ɗinki please." Ta faɗa da ƙarfi. Idonta na rufe ta lalubi phone ɗin ta miƙa mata. Amsa ta ta koma falo tana bincikar wayar. Gallery ta shiga ta fara scrolling picture ɗin da ke ciki. Murmushi ta tare da marking ɗin picture ɗin da take buƙata ta tura a tata phone ɗin. Sannan ta mayar mata ta sake fitowa. Gidan Ma'aruf ta koma, falo ta iske shi, yana ganin ta ya miƙe kamar zaki ya yo kanta. "Uban me kika zo nema kuma?" Ya faɗa lokacin da ya shaƙe mata wuya. Da ƙyar ta mayar da numfashi tare da miƙa mata wayar, tare da miƙa mishi wayarta. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Ka duba ciki za ka ga Minatu." Sakinta ya yi ya amshi wayar, jikin shi ya fara ƙyarma. Ganin hoton Minalle tare da wata babu kaya jikinsu. "Ƙarya kike Raliya, ba Minatu ba ce. Forcing ɗinta aka yi. Why?" Ya faɗa da ƙarfi. Wayar ya tandara da ƙasa tare da sulalewa gurin, ko'ina jikin shi ƙyarma yake, da hannu yake nuna mata ƙofa. Amma ta ƙi fita. Kasa controlling kanshi ya miƙe tare da shaƙe ta. Sai da ƙyar ta samu ta ƙwaci kanta ta fice da gudu. Kamar mahaukaci ya fara wurgi da kayan da ke tsakiyar falon yana kuka. "Why Minatu, me yasa haka? Rayuwar da na fi tsana fiye da komai, rayuwar da karuwa mai bin maza ta fi ku daraja. Shin ba za ki bar ni da baƙin ciki ɗaya ba Minatu? Sai kin haɗa min da wannan mummunar rayuwa. Ba kya so na Minatu, me yasa kika bari na tsane ki Minatu? Na tsane ki Minatu, na tsani duk wata mace yanzu." Haka ya dinga sambatu shi kaɗai. Alhaji Sadi ya ɗauki Minalle, kasancewar weekend ne, gidan mahaifiyar Abubakar ya nufa da ita. Kasancewar ta san shi sosai ya saka ta amshe shi hannu bibbiyu. "Ina ka samo wannan kyakkyawar yarinya haka, tubarkalla?" Ta faɗa tare da janyo Minal ta zaunar da ita gefenta. Alhaji Sadi ya yi murmushi ya ce, "Ɗiyar ƙanwata ce Hajiya, shi ne na ɗauko ta." Minalle ta kalle ta, ga ta dai tsohuwa amma ta ci kwalliyarta. Ta ce, "Tsufa dai ya yi shawagi. Ni kakata ba ta abin yara, amma ke tsohuwa da ke kin shafa jan baki." Sadi ya tashi ya ce bara ya je ya dawo, zai bar Minalle a nan. Ta ce mashi to. Tun da ya tafi take ta mata uban surutu kamar dama sun saba.
Nan da nan ta shiga ranta, sai bayan isha'i ya dawo ya ɗauke ta, kamar kar ta tafi haka Hajiya ta ji. Dan cewa ta yi ya bar Minalle, amma ya ce ta yi haƙuri zai dinga kawo ta suna gaisawa. Ranar ko da Alhaji Abubakar ya shigo gaida ta, sai da ta mishi firar yarinyar da Sadi ya zo da ita. "Hmm" kawai ya ce mata. Duk bayan kwana 2 sai Sadi zai ɗauki Minalle ya kai ta gidan Hajiyar Abubakar. Sannu-sannu shaƙuwa ta shiga tsakaninsu sosai, wanda in har aka daɗe Minalle ba ta je gidan Hajiya ba, to da kanta za ta taso ta zo ta ganta ta koma. A lokacin ne Hajiya ke faɗa wa Abubakar tana sha'awar yarinyar kamar Minalle. Har take faɗa mishi da yanzu Aminatun shi tana nan da ta kai kamar Minalle ko ta fi ta. Cewa ya shi ma bai sani ba. Akwai lokacin da ta ce mishi ko dai zai nemi Rabi ya karɓo ɗiyar shi don tana buƙatar ganin jinin ɗanta, tunda har yanzu bai kuma samun haihuwa ba. Nan ma ce mata ya yi bai san inda suke ba. Kwanci tashi ba wuya har Minalle ta gama secondary school. A lokacin ne Mus'ab ya fara nuna mata abin da ke ranshi, amma fir ta ƙi yarda, har ta manta da wani aure a rayuwarta. Duk wata zai kai ta garinsu gurin su kaka da mamanta, har lokacin mamanta bata koma gidan su Musa ba. Haka Musa ya kasa haƙura da Minalle, kullum cikin bala'i yake wa uban shi ya nemo mishi matar shi. Su duka hankalinsu ba a kwance ba. Wani zuwa da ta yi har bangazar Musa ta yi, amma sam bai gane ta ba don kwata-kwata ta canza. Hutu da jin daɗi sun canza ta, ba za ka taɓa cewa ɗiyar Hausawa ba ce. Duk zuwan da za ta yi sai ta shiga gidan su Ma'aruf, haka za a ce mata baya nan. Sannan babu mai lambar shi tunda ya tafi bai nemi kowa ba. Haka za ta ci uban kukanta har ta taho. Shi ma Mus'ab ƙoƙarin cusa kanshi yake, amma hakan bai samu ba. Lokacin da WAEC da NECO ta fito, a lokacin Alhaji Abubakar ya ce zai fita da ita ƙasar Indiya karatun lauya. Alhaji Sadi ya yarda don har lokacin ba ta san waye ubanta ba. Cikin sa'a ta samu biza cikin sauƙi. Su biyun suka kai ta Indiya tare da miƙa amanarta gurin wani lecturer amininsu da ke can. Ba ta wata 3 ba ta goge, wata wayewa ta zo mata, ta ƙara kyau da diri, duk wanda ya kalli Minalle a lokacin sai ya kuma kallon ta. Kyakkyawa first class, duk faɗin makarantar ba wanda bai san MMA Minat Ma'aruf Abubakar ba. Sun fito daga lecture su kusan uku a jere, Shami ta ɗauki ihu tare da faɗin, "Wow! Mr. M." Da sauri suka kalli wani ginin da ke kallon makarantar. Yana riƙe da glass cup, hannun shi guda ɗauke da magazine, sannan idon shi sanye da farin siririn glass. Fina ta daka uban tsalle tana faɗin, "Yaushe ya dawo?" Shamu ta ce, "Jiya Sajan Sadam ke faɗa min." Ke Mr. M, ji yanda ya ƙara uban kyau. Wallahi ina matuƙar ƙaunar na yi miss ina matuƙar ƙaunarsa, na yi missing ɗin shi wallahi. Kissing hannunta ta yi tare da nuna shi. Sai lokacin Minalla ta ɗaga ido ta kalli wanda suke maganar a kai. Ta fi minti 20 tana kallon shi har sai da Sophie ta buga mata littafi a kai. Sannan ta sauke ajiyar zuciya. "Sophie, please, meye real name ɗin shi?" Ta faɗa a hankali. Tsayawa suka yi suna kallon ta cike da mamaki. Karo na farko kenan da suka ga Minalla a wannan yanayin. Kamar ta yi kuka ta ce, "Please, I need to know." Shamsi ta ce, "Lallai MMA har kin kamu da sauri haka? Ina cika bakin. In ce yau kin yarda akwai mutumin da ya fi mai ƙamshin kyau. Please ku faɗa min don Allah." Ta kwantar da murya. Sophie ta ce, "Kya ji da gulmarki, yadda kike da class wancan babanki ne a wannan fannin. Sunan shi Mr. Ma'aruf." Ihu ta kurma ta ruga da gudu ɗakinsu. "Wai Mina, me ya same ki kike ta murna, ko dai Dad zai zo ne?" Shamu ta tambaye ta, ido ta waro tare da lumshe ido. "Sirrin zuci ne. Ba buƙatar ku sani." Tana gama faɗa ta shige toilet, wanka ta yi sannan ta fito. Ta daɗe tana shafe-shafe sannan ta ɗauko wani sabon turare cikin jakarta ta fesa. Ta ɗauko kayan Fulani ta saka tare da takalmi mai tsini. Babu abin da bata saka ba cikin kayan Fulani, har abin da suke ɗaurawa a kai sai da ta ɗaura. Ta fito su Shami suka bi ta da kallon mamaki har ta fice daga makarantar. Ba tare da shakkar komai ba ta shige gidan Mr. Ma'aruf. Da sallama ta shige falon shi, ba kowa ciki sai ƙamshi da ke tashi. Bisa kujera ta samu ta zauna, ga wani tafkeken hoton shi manne jikin bango a gefen dama. Tana ƙara juyawa ta hango abin da ya saka dole fararen haƙoranta suka fito. Hoton Minalle ne kafe a gefen hagu, an yi rubutu da gold a jiki Minatu, amma duk ya farfashe. Ɓata fuska ya yi lokacin da ya shigo falon. "Me kike buƙata?" Ya faɗa lokacin da ya ɗauki remote.
Shiru ta tare da ƙura mishi ido, jin shirun ya yi yawa ya saka ya ɗago da kanshi. Suna haɗa ido ya yi saurin janyewa. Hanya ya nuna mata tare da faɗin, idan kallo ya kawo ki, ga ƙofar da kika shigo a buɗe. Ga ƙofar da kika shigo a buɗe. Zuwa ne mu gaisa da kai, kullum sai na ganka amma baka taɓa ko da kula ni ba. Irin ɗan kallon ma da ake yi a kau da fuska idan an kama ku ba ka yi min, ko ba ka kula mata? Ido ya ɗago yana kallon ta sannan ya maida kallon shi ga TV. Allah sarki. Ashe magana kaɗan kake ka yi shiru. Ta sake faɗa a hankali, wai ma don rowa ko ruwa ba za ka ba ni ba, na zo gidanka? Ko ka ba ni ma ba zan karɓa ba, mai rowa dai ɗan wuta. Da sauri ya kalli hoton Minalle, ya tuna lokacin da ta zo gidansu ta zauna tana zuba mishi surutunta. Yana riƙe da ice cream take ce mishi, gidanku fa na zo mai ƙamshi, don rowa ba za ka ba ni ko ruwa ba? Ni ba na ma shan abin da kake sha, ko ka ba ni sau ɗaya kawai zan sha. Ni ma sai ka ce min please sannan. Ni ma sai ka ce min please sannan. Mai ƙamshi mai rowa fa ɗan wuta ne. Ita ma hoton ta kalla tare da kallon fuskar shi, ga mamakinta sai ta ga hawaye na zuba. Da sauri ta dawo kujerar da ke kusa da shi tana kallon shi, cikin rawar murya ta ce, na yi wani abu da ya ɓata maka rai ne Mr. Ma'aruf? Please ka yafe min. Wannan karon ma da sauri ya kalle ta, ki je please ki tafi, ya faɗa a hankali. A hankali ta miƙe ta juya tana tafiya. Kallo ya bi ta da shi yana ganin za ta juyo, ya saurin ɗauke kanshi. Har kusan sati ɗaya bata kuma ganin Mr. Ma'aruf ba inda yake zama suna fitowa daga lecture. Ta bar su Sumi ta shige gidan shi. Falo ta zauna tana jiran shi amma har kusan minti 39 bai fito ba, sai dai tana jin nishi sama-sama yana fitowa daga ɗakin da ke facing ɗinta. Tun yana fitowa a hankali har ya fara fitowa da ƙarfi, zaune tai tana son ta je ta duba kuma tana tsoro. Jiki ba ƙarfi ta miƙe tana sanda ta tura ɗakin, ganin shi tai kwance ƙasan tiles. Hannun shi riƙe da ƙirjin shi, da sauri ta ida buɗe ɗakin. Ta ɗago kanshi tare da ɗorawa saman ƙafarta tana girgiza shi. Mr. Ma'aruf, me ke damun ka? Ta faɗa a ruɗe. Lumshe ido kawai yake ya kasa buɗe su gaba ɗaya. Sannan bakin shi ya kasa furta wata kalma. Kuka take iya ranta tare da girgiza kai tana kiran sunan shi. Jin kukan yake cikin ranshi sannan so yake ya buɗe idon ya ga wace ce amma sam ya kasa. Ma'aruf, ka tashi don Allah, please Ma'aruf, ka buɗe idonka don Allah ka kalle ni, ni ce Minallen mai ƙamshi. Ka tashi, ba na son na rasa ka wannan karon. Yana jin lokacin da ta faɗi Minalle, ƙoƙari yake ya buɗe idon shi amma ya kasa. Bakin shi kawai yake motsawa, ita kaɗai ke iya jiyo sautin Minatu da yake faɗa. Rungume shi tai tana kuka sannan ta fice daga ɗakin. Ganin baya numfashi ta kira security ɗin shi suka saka shi a mota. Aka wuce da shi asibiti. Emergency aka shiga da shi, abu na farko da aka fara buƙata shi ne jini. Har lokacin Minalle kuka take. Amma tana jin an ce za a ƙara mishi jini ta miƙe ta ce a ɗibi nata. Daktan ya ce, madam, ba a fiye ɗibar jinin mace ba amma akwai jini fresh a nan sai a sanya mishi. A'a, ku ɗibi nawa ku saka mishi. Na yarda. Ta faɗa tana kuka. Ki yi haƙuri, wanda muke da shi normal yake. Ba na so a gauraya mana jini da na wani ko da jini na. Idan kuka ɗiba zai ƙare ne. Na yarda ku ɗauka in dai Ma'aruf zai tashi. Ganin ba yanda za a yi da ita ya saka aka auna nata, cikin sa'a tana da isasshen jinin da za ta ba shi. Nan da nan aka kwantar da ita gadon da yake kusa da nashi aka ɗiba. Kafin a saka mishi ne suka ɗibi nashi jinin jikin shi aka auna sannan aka ƙara mishi da na Minalle. Har 10n dare bai farka ba, security ɗin ya ce ta tafi zai kula da shi, amma hararar da ta zabga mishi ita ce amsar shi. A nan ta kwana, ganin har da asuba shiru ya saka ta je ta samu nurse ɗin tana kuka ta faɗa musu. Ce mata suka yi kar ta damu, zai iya tashi ko da yaushe, ta yi haƙuri. Duk wani test da za a mishi an gama, doctor ya kira Minal kamar yadda ta ce mishi ita matar shi ce. Bayani ya mata mijinta na da kidney problem. Kuma ya yi attacking ɗin shi sosai, dole a saka shi a adjoining room zuwa wani lokaci kuma ba a buƙatar kowa ya je inda yake. Akwai nurse ɗin da za su dinga kula da shi, idan kuma har lokacin da suka yanka mishi bai yi ba, to gaskiya sai dai a yi mishi transplant na kidney. Yadda ta dinga kuka shi kanshi likitan sai da ya yi nadamar faɗa mata. Wata nurse ta tambayi doctor ɗin ko me ke saurin kawo ciwon. Rashin bacci.
Na saurin haifarwa da mutum ciwon ƙoda, ke har ciwon shuga da ciwon zuciya. Duk rashin isasshen bacci na kawo su, amma in dai mutum zai samu isasshen bacci, to lalurar za ta iya gushewa. Idan kuma har ta yi illar da sai an mata aiki, to bayan an yi, insha Allahu za ta gushe. Hatta ruwa gurɓatattu za ka iya ɗaukar ciwon ƙoda, don haka ya kamata mu dinga kula da rayuwarmu. Sannan rashin son isasshen ruwa musamman lokacin zafi, sannan riƙe fitsari shi ma yana nakasa ƙoda. Sannan yawan cin gishiri, sannan yawan cin nama shi ma yana kawo matsalar ƙoda. Haka kuma yawan amfani da magungunan sauƙaƙa zafi ko antibiotics, sannan yawaita shan lemuka masu gas kamar Coca-Cola, lacasera da ire. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.